أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun azumi na watan Ramadana, muke karanta wato wannan littafi mai girma, littafin wato Jami'u Sahih al-Bukhari, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, yau insha Allah za mu tashi, in ba manta ba, babu bai shariki min sharikihi, ko babun da zai mana magana game da hukuncin mutum ne yake da tarayya da wani ɗan uwansa a cikin dukiya, suke tarayya a cikin dukiya shi da wani ɗan uwansa ko wani, an gane? To mutum ya sayar da ɓangaren rabansa, menene hukuncin sai ɗaya daga cikin sayar da ɓangaren rabansa, an gane? Kuma in ya tashi sai da ɗayan ɓangaren na sai sayarwa shi abokin tarayya tasa cikin dukiyar. Hadasani Mahmudu, hadasana Abdurrazaki, akbarana Ma'amaru an Zuhri an Abi Salamah an Jabir radiyallahu an ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ash-shuf'ata fi kulli malin lam yuqsam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shufu'a a cikin duk dukiyar da ba a raba ba. Manzo Allah ya sanya riko da shufu'a a cikin duk dukiyar da ba a raba ba. Sai mutum ya tambaya menene shufu'a ɗin nan? Shufu'a kamar yadda aka yi bayani shine masalan kuna da tarayya kai da wani a cikin wato gida ne, misali kai da wani ɗan uwanka, iyayenku suka mutu, babanku ya mutu ya bar ku kai da wannan ɗan uwan naka. To ba a raba gidan ba, amma duk da kai da shi gaba ɗaya duk kuna cikin wannan gida. To kaga ba a raba gida daidai da wannan an ce wani ɓangaren na wane ne ba, wani ɓangaren na wane ne ba, an gane? To shikenan, to tun ba sai ɗaya sai kai ka tashi, tun ba a raba ba kake ƙoƙarin ma'ana ka kai ka ce za ka saida wa ɗan uwanka. To wannan in ka tashi saidawa ka ce za ka saida wa ɗan uwan nan naka, ka faɗa masa, ka yi masa tayi ko zai siya, shine abin da ake nufi da riƙo da shubu'a, an gane? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya a yi riko da shubu'a cikin duk dukiyar da ba a raba ta ba. Fa iza waqatil hududu, amma idan ya zamo a hanyoyi wato iyaka, an tabbatar da iyaka, an gane? Ya zamo an tabbatar da iyaka a cikin wannan gidan, wasu rubata turu'u, ya zamo kuma aka fidda hanyoyi, fala shub'ata, to wannan ba shubu'a. Ma'ana in aka raba gidan aka fidda ƙofa, kowa ya san ta ƙofar da zai shiga gida, kai ka wato wannan ya san daga ƙofar shiga gidansa, wannan ma ya san ƙofar shiga gidansa, kuma gidan da an riga an fidda hanya, an gane, tsakanin ɓangaren wane da ɓangaren wane, to wannan ba shi an ka tashi sai da ba dole su ka yi ma wato abokin naka ta yi ba, an gane? Ka iya samu wani daga ko ina yake zo ya siya, an fahimta? A ya zamo kamar makwabcinka ne shi, ko an san cewa la shuf'ata li jarin, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shufa ga wanda yake makwabci. Idan makwabci ya sashi sai da gidansa, ba dole sai ya ba dole ba sai ya yi ba wato makwabcin nasa ta yin wannan gida, an gane? Babu bai ila ardi wad-duri wal urudi musha'an ghayra maqsumin. Babu hukuncin sai da gida wad-duri, sai babu hukuncin sai da ƙasa da gidan daji da kuma sai da wasu kaya waɗanda suke kaya ne na tarayya da ba a raba ta ba, an gane? Hukuncin sai da ƙasa da gida da kaya na tarayya wanda ba a raba ta ba. حدثنا محمد بن محبوب حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل مال لن يقسم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci game da wato a yi riƙo da shufu'a a cikin duk dukiyar da ba a raba ta ba. Manzo Allah ya hukunci da cewa dole ne a yi riƙo da shufu'a a cikin duk dukiyar da ba a raba ta ba. Amma fa idza waqatil hudud, idan ya zama an tabbatar da iyaka, an gane, kuma aka an fidda hanyoyi, to fala shufu'a, wannan ba shufu'a. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بهذا Wa qala fi kulli ma lam yuqsam, a cikin duk abin da ba a raba ta ba. Ta ba Hisham amma Amarin qala Abdurrazzaq fi kulli malin, a cikin duk dukiyar da wato ba a raba ta ba. Rawa Abdurrahman bin Ishaq da Zuhuri. Babu idan shara shi an ligairihi bi ghairi iznihi faradiya. Babu mutum ne ya siyi wani abu, mutum ne ya siyi wani abu ga waninsa ba tare da izinin ɗan uwan nan nasa ba. Mutum ne ya sai wani abu, ya sai ma ɗan uwansa wani wuri wani abu ba tare da ɗan uwan nan nasa ya ce ya sai masa wannan abun ba. To daga baya da ya zo yana masa cewa na sai ma abu kaza, sai yadda, ma'ana bai tare wannan cinikin ba. حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبو عاصم أخبرنا ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خرج ثلاثة نفر يمشون فأصابهم المدر. Manzo Allah sai salama yake cewa waɗansu mutane guda uku sun fita a zamanin da ya gabata suna tafiya, sai ruwa ya tare su. Fadakalu fi gari jabalin, sai aka sai suka yi ƙoƙarin su fake, da suka tashi fake suka tafi suka shiga wajen, suka shiga wani kogo, an gane kogon wani dutse ne suka shiga. Fana qad alaihim saqaratun, wala kawai ba su aune ba, sai suka ga wato katan dutse fa ya zo ya toshe ƙofar da suka shiga ɗin nan, ya rufe su, suka kasa gaba suka kasa fita. Su kuma duk irin ƙarfin su in sun sa ba za su iya tura wannan dutsen ba, an gane? Kuma ba wani ihu da za su iya yi, wannan sana wani zai kawo masa ɗauki a cikin tsakiyar daji ne, an gane? Fa na kalu fi gari jabalin, saboda haka sai suka shiga cikin kogo wato na dutse. Fana haɗat alaihim sakaratun, saboda haka sai wato a wannan katon faɗin ya zo, dutse ya zo ya rufe musu ƙofa. Fa ƙala sai manzo Allah ya ce fa ƙala ba'dhum libadin, sai sashen su ya ce da sashi, ud'ullaha bi abdali amalin amiltumu, ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wani aiki mabibicin aiki da kuka aikata shi, ku yi tawassuli da wannan aikin, ko Allah zai yayi mana wannan musiba, domin katon dutse ya zo ya rufe wannan bakin kogon, an gane? Allah ne kawai zai fi da mu daga cikin wannan. To sai suka yi shawara akan cewa za su yi, kowa zai tawassuli da wani mafificin aikin alheri da ya san ya taɓa yi, an gane? Qala adu, ɗayan sai ya ce Allahumma, zai tawassuli, ya Ubangiji, inni kana li abawani shekani kabirani, ya Ubangiji ka sani ni ɗin nan ina da wato iyaye guda biyu, iyayena da mahaifina da mahaifiyata, dukkansu dattawa ne, manya ne, sun riga girma ya riga ya haike musu. Fa kuntu akhruju, na kasance ina fita fa ar'a, in je in yi kiwo, summa aji'u, sannan in na gama kiwon nan na in zo fa ahalubu, in tatsi nonon dabbobin nan da nake kiwo, fa aji'u bil hilabi, in zo da wato nonon da na tatsa, fa atiye bi abawayya, in kawo wa iyaye na guda biyu, fa yashrabani, dukan su kowa sai sha, su ma kisiriyata, sannan in shayar da ƙananan yarana, wa ali da iyalina, wa mar'ati da matata. Yace fata bastu lailatan, ya ce sai wani dare sai na yi jinkiri ban dawo da wuri ba, faji'tu, ya ce sai na zo, fa idza huma na ibani, na samu da mahaifina da mahaifiyan nan dattawan nan duk sun yi bacci. Ƙala, shi wannan ɗayan sai yake cewa fakari tu an uqi zauma, sai na ji kyamar a ce in tashe su suna baccin. Wasu biyatu ya ta zagawa inda rijilayya, alhali ƙananan yaran nan suna ta kirkiɗa a kusa da ƙafafuwa na saboda tsananin yunwa, an gane? Falam ya zal zalika da abi, hakan wato bai gushe ba, shine al'adata wa da abahu ma, kuma shine al'adar iyayen nan nawa, har sai na ba su sun sha, sannan ne zan ɗauka abin da ya rage in je da ni da iyali na mai amfani da shi. Hatta ta na alfajaru, ina zaune haka ina jiran su har alfajir ya hudo, an gane? Sai da alfajir ya hudo suka tashi sallah, sai na ba su, sai da na tabbata na ba su yi amfani da wannan nonon, sannan na je na ba wa ƴaƴana.
Yace Allahumma, sai ɗaya sai ta wasu ce ya Ubangiji, in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, in ka san na aikata hakan, na yi hakan nan ba dan kowa sai dan neman yardarka, fa furut anna burdata, ya Ubangiji ka yaye mana wata kafa na ramina sama da za mu ga sararin samaniya daga gare ta, daga ita. Ƙala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato sai ya ce fa furid anu, sai aka yaye musu, sai aka bai yaye musu, ya zamo an buɗe wani ɓangare, an buɗe kamar sulusi na wannan dutsen da ya rufe wannan. Wa qala al-akaru, sai ɗayan ya ce Allahumma, shi ma ɗayan sai ya tawassuli ya ce ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in ka san anni kuntu, cewa ni uhibbu imra'atan, ina son wata mace min banati ammi, wanda wannan macen daga ƴaƴan ammi na take, ka ashaddi ma yuhibbu rajulun nisa, fiye da yadda duk wani ɗa namiji ke son mace, haka nake son wannan ƴar amintawa. Faqalat, na je na ce ma da na ce da ita ta yi min izini in yi tara da ita. Sai ta ce la tanalu zalika minha, ba za ka samu wannan buƙatar taka daga gare ni ba, wannan buƙatar taka ba za ka samu ba, hatta tuɗi aha mi'ata dinarin, har sai ka bata wato dirhami 100. In ka bata dirhami 100 to shine za ka samu biyan buƙatar ka a wajen ƴar amin nan taka. Ya tafi sa ai tafiya, sai daga fana zai ta aiki, ina ta aiki hatta jama'atuwa, har sai da wato na tara wato dinari 100 ɗin nan. Yace falan ma qa'atu baina rijlaiha, yayin da na je na samu wani kuɗi na kai mata na zan biya buƙata, yayin da na samu damarta na zauna a tsakanin wato ƙafafuwanta, qalat, sai ta ce ittaqillah, ka kiyayi Allah, ka tsoron Allah, wala ka fuddal khatama illa bi haqqi, kar ka ce za ka karya zobe sai ko da haƙƙinsa. Ma'ana tana nufin kada ya ce zai gusar mata da budurcinta, an gane? Fa qumtu, sai na ce, sai na miƙe, wa taraktuha, na ƙyale ta, na tashi na tafi. Ma'ana na yi wannan ba dan komai ba, wato sai dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na ce fa in kunta, ya Ubangiji, in ka san ta'lamu anni, ni ɗin nan ka sani cewa ni ɗin nan fa'altu zalika ibtiga a wajika,